Duba sharhin jaridun Financial Times da The Telegraph. Financial Times ta ce "Trump is slipping into Iran quagmire", wato Trump ya fada cikin wata fitina da dambarwa ta yaƙi a ƙasar Iran, ya rasa yadda zai yi. Na biyu, jaridar The Telegraph ta ce ana ma'aikatan yaƙi na Amurka gashi nan tana ɓoye ma fadar shugaban ƙasar Amurka ƙarancin makamai da ake da su. To, na farko shine ɓoye wannan bayanin ya tabbata, tunda da Amurka tana jefa makamai guda 50, 100 a rana a Iran, yanzu ta da tana jefa guda bakwai, guda takwas a rana, wanda ta tabbata da gaske ne. Amma da yake shi Pete Hegseth yana son Isra'ila, yana gaba-gaba akan ci gaba da yaƙin, yaƙi yadda a daina. Amma zahiri shugaba Trump na Amurka da dama sun ce bai san akwai wannan ƙarancin makaman ba. Wannan gaskiya ne, haka take, kuma makaman sun ƙare na Amurka. Na biyu, shugaba Trump ya faɗa yaƙin Iran on behalf of Israel, amma ya rasa yadda zai a madadin Isra'ila, wanda minista harkokin kuɗi na Isra'ila Bezalel Smotrich ya fito ya ce Amurka na yaƙi a madadin Isra'ila, amma Isra'ila ba za ta shiga ba. Gashi nan yanzu shugaba Trump ya rasa yadda zai iya fita daga wannan quagmire. Yau ya ce kaza, an jima ya ce kaza, gobe zai ce kaza, jibi zai ce kaza, ya rasa yadda zai yi, kuma ya yi faɗa da kowa a duniya. To ya zai yi? Babu mafita. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma Iran ta cije, ta tubure, ta babbake sansanonin sojin Amurka kaf da duk arzikin da Amurka take da shi a Gabas ta Tsakiya. Babu gabas, ba yamma, babu kudu, babu arewa. Halin da Amurka take ciki yanzu kenan. Kuma ƙasashen da take cewa ƙawayenta na Gabas ta Tsakiya, babu guda ɗaya da zai iya fuskantar Iran ya yaƙi da ita, don duk ƙasan da ta harba ma
Wato ko bana akwai drama sosai, akwai drama. Inda har Netanyahu bai sheƙe ba, ai da na kawo muku labari na na baya, akwai drama sosai. Me yasa na ce akwai drama? Jakadan Isra'il ne na Majalisar Ɗinkin Duniya yake magana akan Mamdani, yake caccaka shi. Kun san Mamdani ya ce wallahi inda Netanyahu ya shigo Amurka, ya shigo New York, sai ya sa an danke shi, ya mika shi wa sojojin polisawan duniya gabaki ɗaya, hukunta shi a kotun duniya gabaki ɗaya. To, abin da ke wakana, shi wannan ambasadan sai ya fito wannan cikin UN, cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, yake magana, yake caccakar shi magajin garin New York, yake cewa, "Kai malam, ka rufe mana baki. Inda akwai wanda ya kamata a kama, kai za a kama." Yake cewa shi Mamdanin za a kama, wai magajin garin New York shi za a kama, kuma wannan jakadan Israel ne wanda ke zaune a cikin UN. Kusan ai Majalisar Ɗinkin Duniya ma kuna tura jakadan wayannan, batun wai jakada na ƙasa, akwai jakada wanda zaka tura shi wakilce ka a Majalisar Ɗinkin Duniya. To shine jakadan wannan yake magana akan cewa babu wanda ya isa ya arresting din Netanyahu in ya shigo New York. Yace baka isa ba, inda akwai wanda ya kamata a kama, kai za a kama. Yake jaddada ce yan haka Netanyahu zai shigo wannan taron da za a yi mai zuwa a UN General Assembly da aka saba yi duk shekara. Ce tabbas Netanyahu zai zo, amma baka isa ka kama shi, babu wanda isa ya kama shi. Kun ji fa, wani wanda ba shi da wani gabaki ɗaya, wani mukami kwata-kwata, amma fawa ce suke da shi saboda an ɗaure musu gindi, suka zo suke gayawa wanda ke shugabancin birnin New York gabaki ɗaya cewa baka isa kai kaza ba. Kun san cewa za a yi drama da ba a taɓa yi ba, tunda shi kuma Mamdani ya rantse mana, ya dage, kuma ya ce wallahi in Netanyahu zai shigo New York, to sai ya danke shi, a rubuce take. To za mu gani in Netanyahu bai sheƙe ba, za mu ga yadda za su wani irin Netanyahu na jaba za su turo mana, ko na gaske ko ba haka ba. Mu dai har yanzu ina nan akan bakana, saboda na yi wasu bincike na da ne gaskiya Netanyahu ya tsaya lahira, ya kwan bi a lahira, yanzu ma yi irin kamar wata 3 a ƙasa gaskiya, saboda hujjoji ne masu kyau wanda na kawo muku a bidiyo na baya. Amma dai za mu gani me zai faru. Allah ya kai mu rai da lafiya, mu wani irin drama za a yi mana.
Iran ta dakatar da har-haren sojinta a ƙasar Isra'ila na ɗan wani lokaci saboda zaɓen da ke gabatowa nan a ce Oktoba ne ko 7 ga watan Oktoba. Sun yi hakan ne saboda suna son a yi zaɓen cikin kwanciyar hankali, amma sun ce suna nan sun sa ido domin su ga yadda wannan zaɓen zai kaya. Shin Iran na shirin ɗaukan wani mataki ne idan shi Netanyahu ya sake cin zaɓe? To, Allah masani.